Abin da kawai mutum zai iya yi shine zai iya tambayar manhajar ta AI, ya tambaya ya ce, "Ina so ka haɗa min tambayoyi 10 'yan kacici-kacici a kan ruwan sama da gajimare."
Wannan fasaha ta PyTorch, ko in ce wannan yare na PyTorch, kamfanin Meta ko in ce Facebook su ne suka samar da ita.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 47 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To a yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana. A yau ma dakta ya ci gaba da yi mana bayani kan manyan kamfanonuwan da ke aikin AI da abubuwan da suke yi a duniya.
A shirinmu na yau za mu ci gaba da duba da wasu daga cikin manyan kamfanonuwa da suka yi shuhura akan wannan fasaha ta AI. Kuma a yau za mu ɗauki kamfanin Meta, wato wanda aka fi sani da Facebook. Farko dai shi wannan kamfani yana ɗaya daga cikin manyan kamfanonuwa a duniya, musamman ma a ɓangaren fasahar zamani, kuma in ka ɗauki ma ɓangaren social media. A taƙaice dai kaga shi kamfanin Meta shi ne mamallakin kamfanin Facebook, shi kake da mallakar kamfanin WhatsApp da kuma kamfanin Instagram. Kaga dai duk wanda ya san harkar social media to dole zai ambaci ɗaya daga cikin waɗannan. Idan aka ɗauki ɓangaren kuma AI, wannan kamfani ya shahara ta ɓangaroruwa da yawa. Na farko dai shi kanshi kamfanin yana da ɓangare na bincike wanda yake bincike akan AI, wanda suna yin bincike kuma takaddu da maƙaloli da suka rubuta kusan suna cikin waɗanda suke ɗaya daga cikin manya a duniya, wanda su ne suke kusan shaping ɗin ita duniyar AI. Na farko kenan. Na biyu, muna yawan bayani akan cewa ana yin training ɗin model a shirye-shiryenmu na baya. To wannan training ɗin da za a yi wa model, ai kaga a kwamfuta za a rubuta shi. To yaren da ake amfani da shi wajen rubuta wa kwamfuta, ɗaya daga ciki mafi shahara wanda za ka samu ana amfani da shi sosai sunan shi PyTorch. Kuma wannan fasaha ta PyTorch, ko in ce wannan yare na PyTorch, kamfanin Meta ko in ce Facebook su ne suka samar da ita. Sannan kuma suna da wani su ma nasu AI ɗin mai kama da ChatGPT wanda za ka gan shi a cikin WhatsApp. Wannan shi kan shi ɗaya daga cikin waɗanda ake alfahari da su ne a duniya. Akwai wani model ɗinsu wanda ake kira da Llama. Shi wannan model ɗin babban abin alfahari akan shi shine ba kamar su ChatGPT ba waɗanda mutum ba zai iya canja su ba. Shi wannan kamfanin Meta sun ba da damar masu bincike su canja shi su mai da shi wani fasali, haka ma waɗanda suke kamar da kamfanonuwa da za su iya amfani da shi yin wata fasaha akan wannan. Wannan ya bambanta ɓangare ko in ce yanda kamfanin Meta suke kallon fasahar AI in aka kwatanta da mafi yawan sauran kamfanonuwa. Domin su kamfanin Meta sun yadda kan cewa idan suka ba wa mutane dama to za su iya inganta shi. To suna kusan koyaushe ba wa mutane damar da za su iya canja fasahar tasu, ɗora iliminsu ko wani abin da suka gano akan fasaha su domin su inganta shi. In ka kwatanta da kamfanonuwa kamar su OpenAI kuma za ka ga su aka san haka ne. Don su kuma irin su OpenAI fahimtar su ci ne saboda abubuwan da za a iya yi da wannan fasahar ta AI to ba sa so ya zama kan cewa kowa zai iya samun shi, kada ya zama an cutar da al'umma. To kaga wannan dai ya bambanta a ɓangaren tunani. To mai sauraro, kai a naka wannan fasaha ta AI saboda irin abubuwan da za a yi iya amfani da ita, ya kamata a ya zama cewa kowa zai iya amfani da ita, zai iya canja ta, zai iya da abin da yake so da ita, ko kuma a'a kai ma kana ganin kamfanin OpenAI da suke ganin kar a ba da wannan fasahar ga kowa shine mafita? Ina jiran comment ɗinku. Na gode.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato Ɗan Bello, Wanda a yau ma ya zo mana da bayanin wata sabuwar fasahar AI da malaman makaranta ke amfani da ita.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau ina so in ba ku labarin wata fasaha ta AI da yanzu haka malamai a ƙasashen da suka ci gaba suke amfani da shi wajen haɗa jarabawa. To abin da kawai mutum zai iya yi shine zai iya tambayar shi manhajar ta AI, ya tambaya ya ce, "Ina so ka haɗa min tambayoyi 10 'yan kacici-kacici a kan ruwan sama da gajimare. Kuma kowace tambaya ta zama tana da 'yan kacici-kacici guda uku ko huɗu." To kawai kana rubuta wannan, cikin ƙasa da minti 1 zai zubo maka tambayoyin nan da kake so iri-iri da kuma amsoshi, wasu daidai wasu kuma ba daidai ba. Kuma zai baka irin wanne ne ainihin amsa yadda kai zaka sani, yadda in ka zo makin za ka samu abin cikin sauƙi. To wannan gaskiya yana faranta wa malamai da yawa rai saboda yana rage masa ɓata lokaci wajen shirya jarabawa.
Dakta Bello Habib Galadanci, wato ɗan Bello kenan. Yanzu kuma sai rahotonmu na Hatsin Bara, wanda yake kawo muku labarai da rahotanni daga duniyar kimiyya da fasaha tare da Zainab Aminu Bakori.
Gwamnatin jihar Legas ta ce za a kammala aikin sabunta katafariyar kasuwar hada-hadar kayayyaki da na'urar kimiyya da fasaha ta Lagos Digital Village nan ba da daɗewa ba. Gwamnatin ta ce zuwa yanzu an ci sama da kaso 90 na aikin sabunta kasuwar wadda ke yankin Ikeja. Wannan dai na cikin manyan tsare-tsaren da gwamnatin Legas ta yi domin haɓaka harkokin tattalin arzikin jihar ta hanyoyin fasahar sadarwa. Kasancewar kasuwar za ta zama shakundum wajen samun dukkan kayayyakin da ake buƙata game da kimiyya da fasaha. Hukumar yi da sabunta katin ɗan ƙasa NIMC ta dakatar da cibiyoyin sabunta bayanan katin ɗan ƙasa. Maimakon hakan, hukumar ta umarci duk 'yan Najeriya da ke son sabunta bayanansu da su shiga shafin hukumar su yi da kansu. Hukumar ta ce wannan tsari zai sauƙaƙa wa jama'a sabunta bayanansu a duk sanda suke so, kuma daga ko'ina suke a duniya ba tare da ɓata lokaci ko zuwa cibiyoyin kwamfuta ba. NIMC ta ba da adireshin intanet na www.selfservicemodification.nimc.gov.ng ga masu son sabunta bayanan nasu. A nan kuma bankin Access ya ce zai tsayar da ayyukansa daga ranar Asabar mai zuwa 12 ga watan Oktoban da muke ciki domin yin gyare-gyare. Access ya ce zai soma gyare-gyaren daga ƙarfe 10 na dare zuwa wayewar garin Lahadi. A don haka yake sanar da masu amfani da shi su yi masa uzurin wannan tsaikon da za su samu. Sai dai wannan rahoton sun ce tuni wasu ɓata gari suka soma kiran mutane a waya da cewar su jami'an bankin ne, za a turo musu da lambobi su aiko. Saboda haka ne shirin Zamani Abokin Tafiya ke kira ga jama'a da su kiyaye hakan don gudun fadawa tarkon ɓata gari. Zainab Aminu Bakori, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Bashir Sharfaɗi.
Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa, ‘yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wanin kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu, ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
To barkanmu da dawowa, yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga wakiliyarmu Aisha Adamu Sadiq, Wadda za ta ɗora a darasin da ta soma kawo mana kan kasuwanci ta intanet.
A yau za mu ɗora da bayani akan abubuwan da kuke buƙata don fara kasuwanci ta intanet. Abu na farko shine kana buƙatar kwamfuta ko babbar waya wadda za ta ke iya shiga intanet da kafafen sada zumunta. Abu na biyu, kana buƙatar network ko in ce data domin samun damar watayawa a intanet. Abu na uku, wajibi ne ya kasance kana da ilimin sarrafa kwamfuta ko wayoyin hannu. Ana son wanda zai riƙa online business ya zama ƙwaro wajen amfani da wayoyin hannu. Shin akwai abubuwan da suka shige muku duhu game da kasuwancin ta intanet? Ku aiko mana tambayoyinku zuwa ga wannan shiri. A gobe idan Allah ya kai mu, za mu ɗora da bayanin ire-iren kasuwancin da ake yi ta intanet. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
To a gaida Aisha Adamu, kuma da wannan rahoto ne za mu je ga rahotonmu na musamman wanda yake kawo muku yadda ake amfani da kwamfuta tare da Abdulrahman Hamis na Madina.
Mai sauraro, yau za mu yi bayani ne akan Microsoft Excel. Shi Excel ɗaya ne daga cikin manhajojin kwamfuta wato softwares da ake amfani da su wajen shigar da bayanai da sarrafa su kuma su ba da sakamako. A Excel ne ma'aikatu kan shirya tsarin biyan albashi da sauran abubuwan lissafi. Sannan a shi ne ake tsara sakamakon jarrabawa a sauƙaƙe. Haka kuma Excel yana daga cikin manhajojin kamfanin Microsoft, kuma installing ɗinsa ake yi ga mai sha'awar aiki da shi. A matakin farko za mu fara koyar da yadda ake tsara sakamakon jarrabawa a Excel. Amma kafin nan, da fari idan ka buɗe Excel zai nuna maka kamar yadda Word yake. Sai dai shi za ka ga zanen gida-gida ne a fejin. Haka kuma a Excel layukan column suna farawa ne daga harafin A zuwa Z, yayin da layukan kwance wato row sukan fara ne daga ɗaya zuwa sama. Kana ƙarar da layukan suna ƙaruwa har dubbai. To yau ma'anan za mu dakata, a shirinmu na gaba za mu ɗora da koyar da yadda ake fitar da sakamakon jarabawa a jimlace na ɗalibai da dama a lokaci guda. Abdulrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.
To daga rahotonmu na musamman sai kuma fanninmu na ga wani abu akan matar sarki wanda Abdulrahman Ado Baba ke kawowa.
Fannin namu a yau ma zai kawo muku wasu kwasa-kwasai da za ku iya karantar su da za su bunƙasa iliminku a ɓangarori kamar su peace building, climate action, sustainability da dai sauransu. Darasi na farko da za ku iya karanta shine Peace Building. Kwas ne da United Nations Institution of Peace ta yi muku tanadi da za ku karanta a kyauta idan kuka ziyarci www.usip.org/academy, wato www.usip.org/academy. Kwas na biyu shine International Law. Darasi ne shi ma da za ku karanta a ƙarƙashin ofishin United Nations Regional Courses for Africa na shekarar 2025. Domin yin rijista, ku ziyarci www.opportunitiesforyouth.org. Darasi na uku da za ku iya karanta shine Climate Change and Resilience Academy. Shi ma dai idan kuka ziyarci www.careclimatechange.org/academy, wato www.careclimatechange.org/academy. To a nan fannin namu zai tsaya a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora da kawo muku irin damarmakin da za ku iya samu a shafukan intanet tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
To a gaida Malam Abdulrahman, kuma domin shiga zauren mu na WhatsApp don aiko da tambayoyi ga wannan shiri sai ku tuntuɓe masu 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe, a madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio, Bashir Sharfaɗi da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.